Yau tana ɗaya daga cikin ranaku da muke gabatar da wannan aiki na aikin wato measles campaign. Shi wannan aikin mun fara shi tun ran Litinin 22 ga wata, yau kuma gashi Allah ya kawo muna Lahadi 28 ga wannan watan na 11. Yanzu kafin wannan lokacin mukan je unguwanni ne layi by layi, saboda wannan mazaɓar tana da timatimai tim har guda 10, kuma kusan ko'ina a cikin wannan mazaɓar kusan ba inda ba mu sa kafar mu ba. Muna da tim guda 10 kamar yadda na faɗa, kuma kowane tim akwai mutum bakwai. Akwai vaccinators guda biyu, akwai recorders guda biyu, akwai mai unguwa ko wakilinsa, akwai mai shela, sannan kuma akwai dattijuwa wadda take shiga gida-gida tana zakulo mana yara. Waɗannan musamman guda biyun nan zuwa uku sun ba da gudunmuwa sosai wajen ci gaban wannan aikin da kuma karɓuwarsa a wannan mazaɓar. Su house to house mobilizers da kuma town announcers masu shela da kuma kasancewar shi mai unguwa a cikin tim ɗin, gaskiya ya yi tasirin da ƙila da ba sa ciki da nasarar bata kai inda muka kai ba. Sanda su suke kusan shiga suke faɗakarwa, wasu sun ji ba su da lokaci, zuwansu sai ya tunatar da iyaye sai a kawo yara. So wannan ba ƙaramin alfanu ya zama ba ga wannan program ɗin gaba ɗaya.
Wannan mahimmancin alluran nan, muna yin allurar ƙyanda, rigakafin ƙyanda ne ita, saboda in ta kama yara ƙanana sukan rasa wani zubin idanu, wani yaron yakan rasa, yana kama shi da tari ba mai ƙaƙƙautawa ba, zazzaɓi mai zafi. To amma an yi dai duk abin da zai zo ko ana wannan insha Allah da yaron ba zai sha wahala ba.
This is the first place I learned and experienced the free drugs for malaria parasites. And today is a measles. Measles is one of the diseases that is very, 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 very powerful, and it can easily affect, particularly under 5. It can seriously affect them.
A mazaɓan nan ta Sabon Gari West muna da target na waɗanda ake cewa daga wata 9 zuwa wata 59, that is shekara 5 kenan. Muna da target na mutum 9,929. Kuma a zuwa jiya da yamma bayan mun haɗa rahoto muna da 9,772. A lissafinmu na jiya bai fi 150 ba wanda ya rage mana dai zuwa jiya. So a yau muna wannan aikin tunda an ƙara kwanaki 2 zuwa 3, insha Allahu za mu yi wa duk waɗanda ba mu yi wa ba a baya.
We allow our children to be immunized because of the value we see that there is need for immunization. Actually, we want to appreciate the efforts of the government towards eradicating this communicable disease. We witness what the government has done in the position of polio, which has been eradicated in our place. And we are happy to see that they are taking care of immunization also. We have seen before this time how our children will be becoming paralyzed. But with the consistent immunization policies that were embarked upon, the polio has come to a minimal level, if not completely eradicated. So we appreciate. So seeing this, we know that it will be effective even for measles as government is doing. So we want to encourage parents to bring their children out for measles immunization. It's very effective. And we believe that when we give immunization to our children, they will be protected against all forms of the disease that immunization is given against. So we really encourage parents to come out en masse to immunize their children.
Nobody forced me to come. I really see how it works, and I'm still encouraging them to come out because it's effective and it can limit, maybe if somebody is a victim, The highest thing the child or the parents experience is maybe the high temperature only. But going beyond that, I think is not possible. So I'm encouraging a lot of parents, and many of them as well as guardians and parents, to come out with their children and participate and partake in the
Gaskiya wannan turnout ɗin da aka samu, that is zuwan iyaye su kawo yaransu, ya faru ne sakamakon gudunmowa da mai unguwa ya bayar, gudunmuwa da aka sa na house to house mobilizers wanda sun san aikinsu, da kuma gudunmuwar da muka samu ta masu shela. Waɗannan abubuwan guda uku gaskiya sun ba da matuƙar gudunmuwar da ba za a iya nauyaya ta ba.
Matsalolin da muka samu shine dai wanda focal person ɗin mu ya faɗa, shi ma zan ƙara maimaitawa. Wannan rashin kai takarda da guri da suke ƙorafi in ba a kai musu notification letter ba. Amma an kai musu, ba mu da matsala da su, muna zuwa za su yi. Kamar yanzu nan inda muke, shi ya taro mu a hanya ya ce yau Lahadi ba a zo cocin su an yi ba, kuma alhamdulillah sun fito da yara enough, an yi musu sosai. In mun samu irin wannan turjiyar da iyaye, mu ba kasan mu ya primary health care ba ma irin zama ko a ce wai za a yi faɗa rigima da su ko a yi faɗa, a'a, muna enlighten ɗinsu, muna wayan musu da kai. Kamar wata daman ba za ta fahimci ma me ake yi ba, amma sakamakon yanzu in mun gaya mata mun ce ga dalilin da ya sa muka zo za mu ba yaron ta rigakafi, takan yadda a mata. Sannan kuma in har abin ya kai da haka mun kaga wannan turjiya, ai rashin kai wannan notification, sai mu kira focal person ɗin mu mu gaya masa, insha Allah kuma zai same mu a gurin, kuma Allah yadda za a yi.
Wannan mun yi magana da su mai kula da harkar sanarwa da abun nan, wato health educator na karamar hukumar Fagge, cewa duk lokacin da za a yi campaign irin wannan ya kasance an samu takarda da za a yi sharing, that is notification letters ɗin nan, ya kasance an yi providing ɗinsu da wuri ta yadda za a kai ko ina cikin nutsuwa ba tare da an zo ana cewa an kai ba a kai ba. Wannan mun yi magana da shi kuma ya ce in Allah da daga wannan karan ba za a sake samun wannan kuskuren.
Gaskiya wannan lokacin ya wuce yanzu, sakamakon duk kai ya waye. Kamar yadda muke ba da rigakafi ma, wanda ma suke layman duk sun san abin da ake yi, sun kai ya waye, za ki iya fita ma ki kai yaron ki a duk inda yake.
Gaskiya wannan karan mun fi samun goyon baya kusan zan ce 100% akan subsequent rounds da muka yi irin waɗannan, saboda ni akan idona wallahi dan na je in yi supporting team in kai musu ko kayan aiki ko wani abu, ba zan san lokacin da zan shiga cikin aikin ayi da ni ba, saboda kamar mutane sun fahimci tasirin abin, sun fahimci impact ɗin abin, wato kawai yaran suke kawo ana yin wannan. So kaga gaskiya sabanin da abin da yake faruwa a baya, da kusan ba a samun haka. Wani lokacin kana kiran iyaye su kawo yara suna kaucewa, suna cewa su sun yi, kuma alhalin ba a yi ba. Amma wannan karan da kam gaskiya ba mu samu irin wannan da yawa ba, kuma in ma samu gaskiya an warware shi saboda an samu ƙwararrun ma'aikata waɗanda suke da haƙuri da juriya aka yi wannan nasarar gaba ɗaya.